Na rasuwar mahaifinsa. Zan danna muku ku ji saƙon, sa'annan mu yi ta'aliki kan wannan saƙo da ya isar.
Saka da alheri. Mu 82 shehu ya bari. Haka muna yi mutane, muna musu albishir, kar su ɗauka cewa addinin Musulunci zai ja baya, zai ci gaba ne, zai ci gaba ne. Illa mu fahimci yadda abun yake tafiya, mu tsaya yadda iyayenmu suka tsaya wa addinin nan. La yakhafuna lawmata la'imin. Ba ma tsoron kowa, ba ma tsoron komai, Allah kaɗai muke tsoro. Yadda iyayenmu suka tashi cikin jihadi, an tuna Maulamu Sheikh Kariba, Sheikh Nasiru Kabara ya taɓa yin wata magana, ya taɓa yin wata ƙungiya sunanta Ittihadul Islam. Shi da kansa yake shiga motoci yana bin shugabannin ƙasar nan. Ni ya zo nan Bauchi, gidanmu, gidan shehi, haka yayi tafi don ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan masu gaskiya, don saboda sharrin wahabiyanci zai shigo, zai nemi ya raba kan musulmai. Duk wanda ya zo ya ga salatin jana'iza da aka yi wa shehi, ya san cewa mutanen Allah sun fi mutanen banza yawa a ƙasar nan. Haka aikin mutanen banza aikin ƙarya suka yi. Kawai mu yanzu mu fito, ba ma tsoron kowa sai Allah. Kuma duk wanda yake zai ci mana mutunci, za mu ci masa mutunci. In ne zai ci mutuncin wannan addini, to kar mu tsaya, mu fito ko mu yadda yanda aka haife ka ka haife mu. Amma mu iyayen mu sun haife mu ne Muhammadawa, masoya manzon Allah. Ku kuma iyayen ku sun haife ku makiya annabi. Tun zamanin tun Adamu ake fara da irin su, ba za a daina fada ba. Zamanin annabi ma akwai su munafukai, haka wannan zamanin ma. To kar mu yadda ne su ce sun fi ƙarfin mu. Mu tashi mu tsaya mu nuna mun fi ƙarfin su, kuma na tabbata mun fi ƙarfin kowa. Haka muna ba mutane haƙuri su yi, kar su razana. In Allah ya yarda wannan addini ba zai kasa ba, ci gaba kawai zai ta yi. Mu kawai muna neman goyon bayan ku ne, ku fito, kar ku nuna cewa muna baya. Mu ne gaba gaba, mun fi kowa yawa, mutanen annabi sun fi kowa yawa. Haka muna godiya da zuwan da aka yi. Mu ne za mu gabatar da su halifa da taziyan shehi, don su ne mutanen shi, su ne suka san shi. Akwai maganar da yake tsakaninsa da 'ya'yan shi, akwai maganar da yake kuma da iyan uwan shi da almajiran shi, irin magana daban. Su halifa suna cikin wanda yake maganar da yake yi da su wanda mu ba zai yi da mu ba. Haka su ne za mu isar musu da ta'aziyya irin wannan da sauran jama'a da suka zo. Allah ya saka da alheri, Allah ya tabbatar mana cikin alheri. Mu kan dama muna tare, alhamdulillah. Allah ƙara tabbatar tafiyar tamu, Allah ƙara kan haɗa kan musulunci, ya taimaki addinin musulunci da kuma martaba. Cikin ta'aziyya da aka kawo cikin tafiyar tashi, akwai wani abokina SK SK bai SKY, ina ce zan tona maka asiri ba, ce zan gaya mutane kai waye, saboda hidimar na addini. Wato mun fi shekara 20 ba ina jina ce SKY S, amma na san shi mun daɗe yana mun hidima. Duk inda muka ina shehi zai sa hannu a jiyo ta ba shehi, ni ban san shi ba ne SKY. Sai muka je wani taro, aka ce za a nuna mun SKY ɗin. Da ya da wannan na san shi, sai ce zan tona maka asiri ba, zan ce kai wane ne. Eh, to Allah ya saka da alheri.
To, ɗan uwa masu albarka, za mu koma baya daga zancensa na farko mu ji. Wato alal haƙiƙa mu da yake ɗalibai ne na usulul fiqh, mukan duba dalalatul alfaz. Wato saƙon umuman in ka lura da shi shine, wato yanzu akwai barbarar shugabanci da yake yi. Zaka ji yana cewa kada a ga mahaifinsu ya rasu, su 80 ya bari, za su ɗora daga inda daman ka sa akwai hayaniya na tsakankaninsu cewa shine halifa mahaifinsu ko ba shi ba ne. To in ka tattara zantukan gaba ɗaya, to zaka ga akwai son shugabanci a ciki, akwai barbarar shugabanci. Yace suna neman haɗin kan jama'a, su ba su haɗin kai. Za ga in ka tattara gaba ɗaya zaka ga dai alal haƙiƙa shine ina ganin akwai alamar su ce shine halifa, kuma shi ma akwai alamar kwaɗayin haka cikin zantukansa in kana da hankali ka fahimta. Amma za mu bi shi gaba-gaba sai mu ji abubuwan da ya faɗi.
Mu 82 shehu ya bari. Haka muna yi mutane, muna musu albishir, kar su ɗauka cewa addinin Musulunci zai ja baya, zai ci gaba ne, zai ci gaba ne. Illa mu fahimci yadda abun yake tafiya, mu tsaya yadda iyayenmu suka tsaya wa addinin nan. La yakhafuna lawmata la'imin. Ba ma
Daidai nan wallahi abin sai ɗan bani dariya. Ku 80 da nawa? Ƙaddara duniyan nan ya bari, ƙaddara duniyan nan ya bari. Ita gaskiya da kake kallonta ba ta buƙatar yawa, ba ta buƙatar yawa. Haka kuma malama suke faɗi cewa Ahlus sunna daman a can a wancan zamani kaɗan ne, haka wannan zamanin ma kaɗan ne. Shi yasa zaka ga duk cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala baya yaban yawa, baya yaban yawa.
Kai, Allah subhanahu wa ta'ala ma ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. An ka bi mafi yawan waɗanda suke ma ban ƙasa, za su ɓatar da kai ga barin hanyar Allah. Zaka ji a cikin Alƙur'ani Allah yana wa kathirun minhum fasiqun qalilan ma tadhakkaruna. Zaka ji haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qalilun min ibadiyash shakur. Haka zaka ji Allah yana cewa, ba inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi masu yawa. To shi yasa wannan abin da ya faɗi cewa ko su kaza ne yawan su kenan, to wannan ba abin da musulunci yake izina da shi ba kenan. Abin da musulunci ke lura da shi, waye akan daidai, waye ke da dalili. In kun kai ku 1000, in duniyan nan duk ku ne, wallahi mutukar akan ɓata kuke, wannan yawan banza ne, ba abin da za ku tsinana. Saboda gaskiya ta Allah ce kuma zai taimake ta ko da ba kowa a ban ƙasa. Yanda Allah ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz, shi kadai kenan. Haka Allah ya ce kuma wa inna jundana lahumul ghalibun, ya ce tawagan mu su ne wato masu rinjaye. Haka Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya faɗi a cikin wata ayar, bal naqzifu bil haqqi 'ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. Yasa duk ayoyin nan abin da Allah ke nunawa kenan. Haka kuma ahli sunna suke, su yan kaɗan ne lokacin da ya wuce zamanin baya, haka ma wannan ma su ma yan kaɗan ne. Shi yasa cewa ku 80 ne ko kaza ko kaza, wannan ba shine ke nuna cewa wai za ku ci nasara ba, ba shi ke nuna cewa ku ne kuke kan daidai ba. Kamar yanda ɗaya daga cikin magabata ke faɗi dangane da abin da ake nufi da jama'a. Abin da ake nufi da jama'a da Allah ke cewa jama'a jama'a jama'a, ba wai taron yuyuyu ba. Aljama'atu ma wafaqa alhaqqa wa in kunta wahdaka. Idan abin da ake nufi da jama'a shine abin da ya dace da gaskiya, ko kai kadai ne akai, ko kai kadai ne akai. Kuma kamar yanda Muhammad bin Abdul Wahhab yake faɗi cikin littafinsa Kashfu Shubuhat, yake cewa wal ami min al muwahhidina yaghlibu alfan min ulama'i ha'ula'il mushrikin. Yake cewa al'ami, gama gari wanda ba ɗalibin ilimi ba, wanda ba malami ba, min al muwahhidina, daga cikin masu tauhidi, yaghlibu alfan min ulama'i ha'ula'il mushriki, sai ya rinjayi mutane 1000 daga cikin malaman mushrikai. Ami wanda ba kowa ba, ba ɗalibin ilimi ba, mutuƙar kuna kan shirka, shi yana kan tauhidi, to saboda ƙarfin hujja da kaifin hankali da Allah ya sa masa da tunani da sanin ya kamata, duk da ba malami ba ne, ku 1000 ne, sai ya yi rinjaye a kanku. Shi yasa ni na ji ma takaici da har yake alfahari da yawa, ai su kaza ne da haka kaza. Sannan kuma ya ce wai daga inda mahaifinsu ya bari za su ɗora. To tsaya mu ji daga inda ya bari. Kuma mu yanzu ai yanzu mu ai aiki aka ba mu, aiki aka ba mu yanzu. Kafin mu zo kanku, sai mun gama aiki na baya. Abubuwan da aka faɗi na ɓatar da mutane duk sai mun yi bayanin su. Mu yanzu ai aiki aka ba mu, ai kafin mu zo kanku akwai tazara ai. Shi ɗin abubuwan da yayi za mu ta bibiya, duk inda ya ɗora al'umma kan shirka, kan kafirci, wallahi sai mun yi bayani kuma da dalilai. Ba ma cin mutunci, ba ma zagi. Za mu danna shi ne ya faɗi, mu ce wannan abu ba musulunci ba ne, mu ce wannan abu kafirci ne, mu ce wannan abu shirka ne. Shine abin da za mu yi. Ba za mu zage shi ba, ba za mu ci mutuncinsa ba. Kuma ba mu da wuta, ba mu da aljanna, ba za mu ce ɗan wuta ba ne ko ɗan aljanna, ba abin da mu za mu ce. Shine. Amma tsaya mu sa da haka, albishirin da za mu yi muku shine kafin mu zo kanku akwai tafiya. An ban mana aiki, sai mun gama wannan aikin sannan sai mu zo kanku. Amma duk wani abu da za ku yi na surutu na wannan, ba za mu zo kanku ba sai mun gama da nasa. Ai akwai abubuwa da yawa daga cikin irinsu.
Kowa ba ma tsoron.
Tsaya ku ji daga cikin irinsu, su wa'annan abubuwan masu yawa, tsaya ku ji daga cikin irinsu, sai mun gama da su sannan za mu zo kanku.
To Allah an kira police, Allah ya kawo taimako. A kira Shehu Tijjani, Allah ba zai kawo taimako ba?
Kun ji ko? Tsaya ku ƙara.
To Allah an kira police, Allah ya kawo taimako. A kira Shehu Tijjani, Allah ba zai kawo taimako ba?
Kaga wannan haka suka ɗora al'umma a kai. Wannan shirka ne wallahi.
Haka yake cikin littafin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Haka yake cikin wannan littafin: idza masaka az-zamanu yawman bidaymihi fanadi ayati janiya wahid al-asri aghithni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badri wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Wannan shirka ne tsantsa. Haka suka ɗora kakanninmu akai, haka suka ɗora iyayenmu akai. Mutum zai faɗi, a maimakon ya kirayi Allah sai kirayi wani Allah, sai kirayi wani Allah. Haka suka ɗora al'umma akan shirka. Da haka yanzu ai kafin mu zo kanku sai mun gama da na baya, ai sai mun gama da na baya. Shi yasa ku kwantar da hankalinku, in kun fi ku 80, in ku ne cikin duniyan nan ma, to mu muna kan gaskiya, muna kan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za ku firgita mu ba. Alladhina qala lahumun nasa ay alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi: alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Haka mutane suke cewa tun a zamanin manzo Allah, an tattara, an haɗa, an haɗu, an haɗu, da haka ku ji tsoro, da haka ku 80 ne, mu ji tsoro. A'a, fazadahum imana, wannan imani ma ya ƙara mana, imani ma ya ƙara mana. Shi yasa wato wannan daidai wannan gaɓar kenan. Shi yasa da haka mu yanzu abin da za mu tunkara shine ceto al'umma, ganar da al'umma, haskawa al'umma. Yanzu sai mun gama da wannan, in ma za mu waiwayo kanku kenan. In kun kai ku 100, duk daidai muke da ku. In gaba ɗaya cikin duniyan nan ne ku, duk daidai muke da ku. Mu dai mun san cewa wallahi Allah sai ya taimaki gaskiya. Mu mun san cewa wallahi sunnan manzon Allah sai ta yi nasara. Ko da muna ganin alamu na cewa kuna da ƙarfi, ko da muna ganin alamu na cewa kuna da yawa, to mun yi imani Allah ba zai tozarta sunnar Annabi Muhammad ba. Wallahi dole sunna ce za ta yi nasara, kuma ana ganin alamun nasara. Ai yanzu ma kun fi mu yawa, yanzu ma ai kun fi mu yawa, amma saboda gaskiya da muka riƙe, saboda hujjoji da suke da ƙarfi. Zaman da aka yi da Malam Lawan ai ya bayyana, zaman da aka yi da Malam Lawan ya bayyana haka. Shi yasa a yanzu ma muna gode wa Allah, kuma haka za mu ta ci gaba da wayar da al'umma. Ba za mu biye muku ba wajen tashanci, muna faɗi, ba za mu biye muku ba gurin zage-zage, ba za mu biye muku ba gurin in wane ya mutu, a'a, ba za mu biye muku da wannan ba, saboda mun san wannan tashar ku ce, mu kuma ba tashar mu bace. Inda mu aka sauke mu shine tashar karatu, to kuma shi za mu ci gaba da yi dalla dalla. In shehu ya faɗi sai mu danna shi ya faɗi, sai mu ɗauko aya Alƙur'ani, mu ɗauko hadisin Annabi Muhammadu, mu karanto littattafai, mu ce wannan shirka ne. Da haka muna nan, amma kafin mu zo kan ku 80 ɗin, za mu ɗan gama da abubuwan da aka ban mana aiki. Tsaya mu ji kuma me yake cewa. To kaga daga cikin irin su kaji wannan shi.
To Allah an kira police, Allah ya kawo taimako. A kira Shehu Tijjani, Allah ba zai kawo taimako ba?
Tsayin ɗan danna ma wasu na da yawa.
Sai wannan sai abin da aka ce Allahu nuru samawati wal ardi sai ya same ka. Allah shine hasken sama da ƙasa. To kuma sai yake Allah ne a zuciyarka, sai ya zama kai Allah ne ya dame ka. Sai kullu shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk abin da ka duba yana nuna maka daidaiton Allah da ikon Allah, ko menene, da ƙarami da babba. Domin ayata fil afaq wa huwa sa'ad wa wannan haq. Awalan rabbika ala kulli shay'in shahid, ala kulli shay'in shahid, ala inna fi dhurriyyati min ghayri bayna kulli shay'in muhit. Daga wannan matsayi, to duk abin da ka gani, ko kankani ne ko babba ne ko mai kyau ne ko mai iri ne, yana nuna maka ikon Allah da ayar Allah. Nake maka wani ɗan rubuci na je Saudiya, na samu kuɗi daidai akwatuwa zan guda 15. Kowane akwati rubuta ɗayan rubuci, ɗayan rubuci, ɗayan rubuci, gaba da baya. Duk akwatuwa na rubuta haka. Na dawo gida sai na ba yara na ba su na ni ba zan je airport ba, ku je duk akwatin zai ga ɗayan rubuci na wani. Sai suka riƙe cikin kayan, ga ɗayan rubuci nan, ga ɗayan rubuci nan, ga ɗayan rubuci nan, ga ɗayan rubuci nan, ga ɗayan rubuci nan.
Kun gani ko? To daga ciki wannan kenan yanzu ka iya ganin halittar Allah ka ce mata Allah. To duk wanda ya ga halittar Allah ya ce mata Allah, wallahi kafiri ne. Duk wanda ya ga halittar Allah, kaga Alkanawi ka ce masa Allah, wallahi kai kafiri ne. Wannan shine alqiyas ma alfariq. Ai ba a ƙiyasta bayi da mahalicci. Shi yasa wayannan suna daga cikin samfura. Shi yasa ai na cewa to ku kwantar da hankalinku, ko kun kai kuku cikin duniyan nan ne, ku bari sai mun gama aikin da aka ban mana, za mu waiwayo kanku. Za mu waiwayo kanku. Suna nan da yawa, suna nan da yawa, suna nan da yawa. Da haka za mu zo, kuma ba zage-zage, babu cin mutunci. Magana ce ta karatu zuriya. Za mu danna a faɗi mu ce shirka ne, mu danna a faɗi mu ce kafirci ne, mu danna a faɗi mu ce bid'a ne, kuma mu kawo dalilai mu jera su, mu gani cewa to daga cikin 80 ɗin da kake faɗi, ko a'a na bayan gari ne za su zo su tallafa. Kuma irin wannan ma ni abin ma yana ɗan bani takaici wallahi. Shi lamarin addinin musulunci ba a cewa ai an bar gado, cewa ku kaza aka bari, ba a wannan. Ai abin alfahari ma a ce ka mutu ka karantar da yaran al'umma, a ce ga su wa'annan ɗalibanka ne. A ce ga su wa'annan ɗalibanka ne kuma ba 'ya'yanka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai sahabbai ne suka yaɗa musuluncinsa. Sahabbai ne suka yaɗa musuluncinsa. Ko da zaka iya cewa ai daga cikin yaransa akwai mata, to amma ka duba waɗanda suke da yawa cikin al'umma, cikin matan waɗanda ba 'ya'yan annabi ba sallallahu alaihi wasallama, suna da yawa, kuma su karan kansu su ne suka yaɗa addinin musulunci. Haka in aka zo ta fannin maza, kaga saboda annabi sallama yaransa tun suna yara Allah ya karɓi rayuwarsu. Amma ka duba nan ka gani yanda aka yi, ka duba nan ka gani sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ba a yin alfahari da yawa ko a ce ai kaza mu kaza ne. Amma tsaya mu ji me zai ƙarasa. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Tsaya ku ji abin da zai ce.
Shekara 20 ba ina jira ta SKYS, kamar na san shi gaba ne, zai ci gaba ne, illa mu fahimci
Ku ɗan yi haƙuri da Allah.
Yanda mu 82 shehu ya bari. Haka muna yi mutane muna musu albishir kar su ɗauka cewa addinin musulunci zai ja baya, zai ci gaba ne, zai ci gaba ne. Illa mu fahimci yanda abun yake tafiya, mu tsaya yanda iyayenmu suka tsaya wa addinin nan. La yakafuna lawmata la'imin, ba ma tsoron kowa, ba ma tsoron komai, Allah kaɗai muke tsoro. Yanda iyayenmu suka tashi cikin jihadi, an tuna Maulamu Sheikh Kariba, Sheikh Nasiru Kabara ya taɓa yin wata magana, ya taɓa yin wata ƙungiya sunanta Ittihadul Islam. Shi da kansa yake shiga motoci yana bin shugabannin ƙasar nan. Ni ya zo nan Bauchi gidanmu, gidan shehi, haka yayi tafi don ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan masu gaskiya, don saboda sharrin wahabiyanci zai shigo, zai nemi ya raba kan musulmai. Duk wanda ya zo ya ga salatin jana'iza da aka yi wa shehi ya san cewa mutanen Allah sun fi mutanen banza yawa a ƙasar nan. Haka aikin mutanen banza aikin ƙarya suka yi. Kawai mu yanzu mu fito, ba ma tsoron kowa sai Allah. Kuma duk wanda ya ce zai ci mana mutunci, za mu ci masa mutunci.
To daidai nan da ya bayani na cewa su haɗa kai saboda kada sharrin wahabiyanci wato ya shigo. Saƙo yake bayewa zuwa ga ahli sunna. Kaga ni nan fa ni ya ma burge ni fa, ni ya burge ni ta nan. Saboda ahli sunnan da suke shanshanarsa, saboda ahli sunnan da suke ganin wai a'a za su yi musu kara. Wai wayannan mutanen fa ba su san fa kara ba fa. Ba su san kara ba. Ni ta nan ma ya burge ni, ina jinjina ma. Ka gasa su, ka daka su, tunda shanshana suke yi. Shi yasa ni ka burge ni wallahi, ta nan dai ka burge ni dan gidan Shehu Dahiru Bauchi. Idza kunta fi amrin fa kun fihi, ba wasa cikin lamarinka. Kakkai musu kara, tunda su nema suna ajiye aƙidunsu a gefe, su nema kara. A kai kakkai musu, yanda aka ɗora ka a kai, ci gaba daga inda aka ɗora ka. Yanda ake cewa wai man shabaha abahu fama zalam, ake cewa ko mai wani wannan, yanda aka ɗora ka akai ci gaba. Ni kayi mun ma, kai da baka yi rufa rufa ba. In wayansu ahli sunna shin shanshana ka Sun ce za su yi ma kara, za su ɗan wannan kai, a'a, dandake su. Ya gaya musu gaskiya, sharrin wahabiyanci kada ya shigo, da haka za ku yaƙi sharrin wahabiyanci. Sai dai nan kuma wani abu shine, wato ka faɗi wata magana, ka faɗi wata magana, Alhaji Ibrahim, ka ce wai ku haɗa kai, amma ka nuna haɗin kan babu wahabiyawa. To nan kuma ka yi tufka da warwara. A baya ka taɓa cewa su wa'annan malaman da suke kawo wannan abubuwan a zo a wannan, ka ce kanku a haɗe yake. To yanzu kuma gashi kana fitar da su.
In na mutuncin wannan addini. Ya taɓa yin wata magana, ya taɓa yin wata ƙungiya sunanta Ittihadul Islam. Shi da kansa yake shiga motoci yana bin shugabannin ƙasar nan. Ni ya zo nan Bauchi, gidanmu, gidan shehi, haka yayi tafi don ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan masu gaskiya, don saboda sharrin wahabiyanci zai shigo, zai nemi ya raba kan musulmai. Duk wanda ya zo ya ga
To nan mu koma, tsaya ku ji in sa muku inda da kansa kuma yake cewa kansu a haɗe yake, har da kuma wahabiyawan, amma yanzu yana cire su. Tsaya ku ji, da kansa yake faɗi.
Gaskiya malamai kansu haɗe ki. Ina tabbatar maka wannan zage-zagen kawai wato wata siyasa ce da kawai wata shaidanu masu raba addini suke amfani da su. Saboda akwai malaman da yawa in mun haɗu da su suka ce, "Malam, wallahi wasan kwaikwayo muke yi." Wallahi malamin zai gaya maka, kai na je ka ba da fatawa, ya ce wallahi wasan kwaikwayo ne.
A'a, ni ka burge ni fa, ka burge ni. Kaga wannan abubuwan da yake faɗi, wala ba malamin da zai fita daga cikin zargi. Wannan shine maganar gaskiya. Ba malamin da zai fita daga cikin zargi. Duk wanda muke ganin su tare da shi, ba wanda zai fita daga cikin zargi. Eh, gashi ya ce in kun haɗu cewa kuke wasan kwaikwayo kuke yi. Eh, haka ya ce, wasan kwaikwayo kuke yi. Eh, za ku ce ƙarya kuke yi, wato aƙidun da kuke gaya mana duk ƙarya ne. Haka ya ce, shi da bakinsa shi ya faɗi. Eh, da bakinsa shi ya faɗi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amma fa ni ya burge ni fa, ni ya burge ni. Irin su nake so, irin su nake so, ba munafunci, irin su nake so kawai su fito kai tsaye. Eh, yanzu da Allah, ta'aziyya fa ake zuwa yi masa fa, ana zuwan ma ta'aziyya, amma waɗanda suke zuwan ma ta'aziyya kana dandaka su. Ta'aziyya fa ake zuwan ma. Allah ya kyauta. Kuma haka aka ɗora shi akai fa, kada ku ga laifinsa, haka ya gada, kada ku ga laifinsa. Eh, ai wanda yayi kama da mahaifinsa bai yi zalunci ba, haka aka ɗora shi akai. Ni ban ga laifinka ba fa, ina ma jinjina ma, ina jinjina ma, a ci gaba da yi. Kun ji ya ce in sun haɗu wasan kwaikwayo suke cewa suna yi. Za mu ƙara danna shi ya faɗi.
Gaskiya malamai kansu haɗe ki. Ina tabbatar maka wannan zage-zagen kawai wato wata siyasa ce da kawai wata shaidanu masu raba addini suke amfani da su. Saboda akwai malaman da yawa in mun haɗu da su suka ce, "Malam, wallahi wasan kwaikwayo muke yi." Wallahi malamin zai gaya maka, kai na je ka ba da fatawa, ya ce wallahi wasan kwaikwayo ne. Ƙarya
Kun ji fa, kun ji.
suke. Ni na gaya musu duk yawanci fatawoyin nan da suke yi kawai suna yi ne na wasan kwaikwayo. A ɗauko wani hadisi guda ɗaya ta musu akan shi, bayan yan siyasa ne sun ɗebe kuɗin ku suna ta cinyewa kuma ku.
To kun ji fa, wasan kwaikwayo suke idan sun haɗu da su, haka suke ce musu. To ba mu sani ba, tunda ai ta'amimi yayi, kowa ya shiga ciki. Ba mu san a'a dan bu zai a ce duk gaba ɗaya kowa idan kun haɗu da shi zai ce ma ai wasan kwaikwayo ai yake ba, amma dai kowa ya shiga cikin zargi, kowa, saboda ta'amimi yayi. To Allah ya kyauta. To amma abin da zan ɗan yi magana akai shine a nan yanzu da aka zo ana tema ta'aziyya, ka ce saboda sharrin wahabiyanci ku haɗa kai, haka faɗi adadin ku. To amma sai gashi a wannan karin yanzu kana cire wahabiyawan, kana cewa su za ku yaƙa saboda sharrin wahabiyanci. To kuma gashi akwai alamun wannan na cewa in kun haɗu a ce wasan kwaikwayo ake, akwai alamun da wahabiyawa kake, kuma ka ce kanku a haɗe yake. To ni na rasa, kaga akwai tufka da warwara. Tsaya ku ji.
Gaskiya malamai kansu haɗe ki. Ina tabbatar maka wannan zage-zagen kawai wato wata siyasa ce da kawai wata shaidanu masu raba addini suke amfani da su.
To kaga in ka ɗau wannan maganar taka, Alhaji Ibrahim, wannan tana in ka ɗau wannan maganar taka da kuma abin da ka faɗi a baya.
Shekara 20 ba ina jira ta SKYS kamar na
Eh, idan ka ɗauka
da wannan na san shugabannin ƙasar nan. Ni ya zo nan Bauchi, gidanmu, gidan shehi, ya Cikin jihadi, in an tuna, Maulamu Sheikh Riba, Sheikh Nasiru Kabara ya taɓa yin wata magana, ya taɓa yin wata ƙungiya sunanta Ittihadul Islam. Shi da kansa yake shiga motoci yana bin shugabannin ƙasar nan. Ni ya zo nan Bauchi, gidanmu, gidan shehi, haka yayi tafi don ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan masu gaskiya, don saboda sharrin wahabiyanci zai shigo, zai nemi ya raba kan musulmai. Duk wanda ya zo ya ga
Kaga to shine ni na kasa ganewa wancan malaman da kace kanku a haɗe yake, akwai alamun da wahabiyawa kake. Idan kun haɗu da su za su ce ma a wasan kwaikwayo suke, akwai alamun da su kake. To amma sai gashi a nan kuma kana cewa ku haɗa kai saboda ai kaza haka iyayenku suka yi, saboda sharrin wahabiyanci kada ya zo ya raba kai, yayi kaza, ya raba kan musulmai. To Allah ya kyauta. Ai ni abin da yake dan bani mamaki ma, abin da yake dan bani mamaki shine da har ake cewa wai wahabiyawa ne suke wai raba kai, wai wahabiya ne suke raba kai. Abin ne yana dan bani mamaki wallahi. Wayanda ba san tarihi ba ake gaya wa haka. Dan mu a ƙasar nan mun yi lokacin da idan mu mun gani kun yi faɗa, kun yi buge-buge, kun yi sare-sare, kun yi kashe-kashe da idan mu tsakanin 'yan ɗariƙu, mun gani kuma tsakanin 'yan ƙabali da wannan. Amma saboda rainin hankali, saboda ku ba kwa jin tsoron Allah wajen ƙarya, sai ku nuna a'a ai kanku a haɗe yake, saboda ba kwa tsoron Allah in dai gurin ƙarya ne, addinin ku kenan, ai kansu a haɗe yake. Allah ya sa mu dace. Kwanaki nake ji wato Sheikh Ibrahim Khalil yana ba da labari irin faɗan da kuka yi a da nan, ya ce akwai wanda aka ji masa ciwo, aka bugu, aka yi faɗa. Ai ya ce da wannan taban zai koma, aka ɗibi gawayi aka zuba masa tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan ɗariƙa fa. Sheikh Ibrahim Khalil ne. Daidai nan wajen zan sa muku bidiyon saboda wani kada ya ce ƙarya na yi. Sheikh Ibrahim Khalil da kansa yake faɗi tsakanin faɗan ɗariƙa da ɗan ɗariƙa. Amma sai ka ji suna wai kansu a haɗe yake, wai mu ne muka zo muka raba kai. Da Allah akwai wanda ya raba kai fiye da wanda ya ƙirƙiro bid'o'i? Yanzu a misali fa, ku fa kuka ce fa kuna da naku lazumin da kuke, bayan Annabi Muhammad yana da shi. Wani ahli sunna ne ya ce ga wani lazimi da shi yake yi, shi na ɗariƙa sa, ga mun guda ɗaya. Babu wallahi. Kamar yadda sahabbai ba su da wani lazimi sai na Annabi Muhammad, haka mu ma ba mu da shi sai na Annabi Muhammadu. Shi yasa nan na ji wani yana cewa wai me muka kawo wai cikin addini? Nace to dama mu me za mu kawo? Ai kamar yadda sahabi manzo Allah ya faɗi kenan, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. To mu me za mu kawo? An isan mana komai mu. Da haka bi kawai zami. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wallahi yana da lazimi na safe, amma 'yan ɗariƙo in ka tara cikin 199.9 wallahi duk ba su iya ba, amma sun iya na shehunansu. Kuma na shehunan daban-daban, na ɗariƙa kaza daban, na ɗariƙa kaza daban, na ɗariƙa kaza daban. Wai waɗanda suke da wannan su za su ce wai ana raba kai. Ku da kuka ware kuka ƙirƙiro naku, ba ku tsaya akan na Annabi Muhammadu ba, amma ahli sunna ɗaya suka riƙe. Duk wani ahli sunna lazumin manzo Allah yake na safe da na yamma. Duk wani ahli sunna, ba wani wanda yake ahli sunna yake da wata ɗariƙa da yake wani lazimi, babu. Lazimin sa yana cikin hadisi, karanta hadisi kai aiki da shi. Duk inda manzo Allah ce ai zikiri da safe, ɗauki kai. Mu shikenan, manzo Allah ya ba mu, ba a karɓa, ba a shiga mu. To amma wai waɗanda wai suke da wannan su za a ce wai suna wai raba kai. Allah ya sa mu dace. Shi yasa saƙonka da ka bayar ya iso,